Donald Trump ya yi gargaɗi wa ƙasashen da suke hulɗan kasuwanci da ƙasar Iran, ya ce kar wani ƙasa ya ƙara hulɗan kasuwanci, siya da siyarwa da ƙasar Iran. Ya ce ya ɗau wani doka ne wanda zai cripple ɗin economic ɗin ƙasar Iran, wato zai rusa kasuwancin ƙasar Iran. Ga abin da ya faɗi a social media nashi na Truth Social Media, ya ce, "Today I'm announcing the most crushing economic operation ever taken against any country." Yau ina sanar da ku total isolation aims at cripple a nation, wato daina hulɗan kasuwanci don a rusa ƙasa. Wato abin da yake nufi shine aims at, ana so a yi cutting ɗin funding, that is source of the funding. Ana so a daƙile inda suke samun kuɗi, wato inda suke saida mai, inda suke saida gas, a daƙile, kar a siya gas nasu. Sannan ƙasar da take kasuwanci da su ita ma ta daina. Duk ƙasar da ta yi hulɗa da kasuwanci da ƙasar Iran, kamar yadda Donald Trump ya sanar a social media nashi na Truth Social Media cewa to zai ɗau mataki akan wannan ƙasan, kowane irin ƙasa ne. Ya ce wannan matakin da suka ɗauka shi ne mafi munin matakin da suka taɓa ɗauka a ƙasa da suka taɓa yi a tarihi. Don haka sun yi haka ne saboda su yanke hanyar samun kuɗin ƙasan Iran, saboda su kifar da Iran, wato su rushe ƙasan Iran, kamar yadda ya faɗi. Ga abin da ya ci gaba da faɗi, ya ce, "Any country that allow its financial institution, business, airport or government entities to provide any type of lifeline to Iran will itself face a tremendous economic consequence." Ga abin da ya ce, duk ƙasan da ya bari suka yi hulɗan kasuwanci na banki ko kasuwanci ko kuma filin jirginta ko kuma ƙasanta, ta amfani da ƙasanta wurin taimakon ƙasan Iran, to wannan ƙasan za su ɗau mataki akan wannan ƙasan wanda bata taɓa gani ba. Wato abin da Donald Trump yake faɗi shi ne wannan karon ya san cewa ba zai iya fighting ɗin ƙasar Iran through kinetic means ba, wato using missile da bomb da jirage, ba zai iya winning ɗin ƙasar Iran ba. So abin da ƙasar Amerika yanzu suka yanke hukunci za su yi shi ne za su yi amfani da total isolation aims at crippling Iran economic, wato za su yi amfani da yanke hulɗan kasuwanci da kowane ƙasa a duniya saboda su rusa ƙasan Iran. Wato Iran ya zamana cewa ba za ta iya biyan salary ba ma'aikatanta, ba za ta iya siyan kayayyaki ba, sannan kuma ba za ta iya taimakon proxy group nasa ba, wato resistance group nasu ba za su iya ɗaukan ɗawainiya na kuɗi ko kuma kayayyakin yaƙi wurin taimakon su da kayayyakin yaƙi. Wato ba ƙasan Iran kaɗai Amerika suke so su rusa ba, suna so su rusa, wato ba ƙasan Iran kaɗai suke so ba, har ma resistance groups nasu, wato duk wani ƙungiya da yake da alaƙa da ƙasan Iran, idan an yanke inda Iran take samun kuɗi, to su ma za su ji a jikinsu. To shi ne wannan matakin da suka ɗauka. Sai dai ko mai ba da shawara wa Supreme Leader Mohammed Bagher ya mai da martani wa Donald Trump, inda ya ce takunkumi da kuma wato daina hulɗan kasuwanci da ƙasan Iran ba zai rusa ƙasan Iran ba, ba zai taɓa rusa ƙasan Iran ba. Mu dai ba mun ce ba za mu yi sulhu ba, tattaunawa ba da ƙasan Amerika ba, wai mun ce ba za mu yi sulhu ba, za mu yi sulhu, amma ba za mu yi sulhun da zai nuna cewa mun yi surrender ba, ba zai yiwu ba. Idan za a yi sulhu da mu, to a yi sulhu da mu akan abin da muke nema, abin da muke so, ba wai abin da Amerika take so ba. Kamar yadda suka tura saƙo suka ce lokaci ya ƙure da ƙasan Amerika za ta tilasta wa ƙasa akan ta bi tsarinta, dokanta ko kuma abin da take so, idan ko da ba ta son abun, in ba haka ba za ta ɗauki mataki a kanta. In ji ƙasan Iran, suka ce lokaci ya ƙure da ƙasan Amerika za ta ɗauki wannan matakin. Ta ce a da ne, amma yanzu matakin ba zai yi amfani ba. Kamar yadda ƙasan Iran suka ce suna jiran lokaci ne kaɗai, amma su da kansu za su buɗe US Navy blockade, wato tare jiragen su da ake, za su buɗe shi da ƙarfin tuwo. Allah sa mu dace.